To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su wannan karnin na sahabbai su ne khairun nas, su ne fiyayyin mutane, su ne fiyayyin mutane. Bi ma'ana a cikin halittar Allah baki ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shaida ga sahabbansa cewa su ne fiyayyin mutane. Kuma wannan ai ba zai zamanto abin mamaki ba, tunda ijma'i ne, ba ma ko shakka cewa fiyayyin halittar Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyin annabawa. Yace ana sayyidu waladi Adam wala fakhar, ni ne shugaban 'yan Adam baki ɗaya, babu alfahari. Yace biyadi liwa'ul hamd, wato tutar yabo tana hannuna. Ƙarƙashin wannan tuta da Adam da Ibrahim duk suna ƙarƙashin wannan tuta. Saboda haka shine imamul mursalin, shine kuma khatamul anbiya. Saboda haka tunda shine ya reni sahabbai waɗanda suka zamanto sun yi imani da shi, wanda a cikinsu akwai siddiqun, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina amanu billahi wa rusulihi ula'ika humus siddiqun, wanda suka ba da gaskiya da Allah da manzanninsa, waɗannan su ne siddiƙai masu isa matuƙa wajen gaskata annabawa. To waɗanda suka isa matuƙa wajen gaskata annabawan da ba su kai Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayi ba, ba za su zamanto daidai da waɗanda suka isa matuƙa wajen gaskata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. To kuma ga wannan nassin ya nuna fiyayyin mutane. Wannan ne yasa a gabaki ɗaya Ibn Mas'ud ya yi ishara ga cewa fiyayyin mutane gabaki ɗaya, zukatan mutane bayan annabawa, su ne zukatan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin kamar yadda ya ce, Ibn Mas'ud ya ce Allah ya duba zukatan bayansa, sai ga zukatan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne fiyayyin zukatan bani Adam, sai ya zaɓe su domin su zamanto sahabban manzansa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shaida ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam alal itlaq cewa sahabbansa su ne khairun nas, su ne fiyayyin mutane.